Barkanmu da dawowa zuwa darasi na 11, wanda wannan shine kusan zuciyar wannan course gaba ɗaya. Za mu yi magana ne akan menene prompting. A ƙarshen wannan darasi muna sa ran kowane mabiyin wannan course ya fahimci menene prompt, sannan ya san dalilin da ya sa prompt yake da mahimmanci, sannan ya san yadda zai rubuta prompt mai kyau. Me yasa mutane biyu suke tambayar AI abu ɗaya, amma ɗaya ya samu amsa mai kyau, ɗaya kuma bai samu ba? Amsar shi ne saboda yadda suka tambaya ya bambanta. Menene prompt? Prompt shine umarni, tambaya ko bayanin da ka ba AI domin ya fahimci abin da kake so ya yi maka. Idan za mu ba da misali daga rayuwa, ka yi tunanin ka shiga gidan abinci, sai ka ce wa mai aiki, "Kawo min abinci." To ka gaya masa nau'in abincin da zai kawo maka? Wane abinci ne, shin shinkafa ce ko tuwo ne ko indomie ko pizza? Ba ka bayyana masa ba. Amma idan ka ce masa, "Kawo min farar shinkafa da miyar kaza ko da miya da nama," a nan ya fahimci abin da kake so. To haka AI ma yake aiki. Misalin prompt mai kyau. Idan ka zo ka rubuta "Rubuta min article," to article akan me? A wane harshe? Ga wa kake rubuta article ɗin? Ba ka sani ba. Amma idan za ka sa shi mai kyau, za ka rubuta, "Rubuta min article mai kalmomi 500 cikin Hausa mai sauƙi akan mahimmancin amfani da AI ga ƙananan 'yan kasuwa a Najeriya. Ka kawo min misalai uku kuma ka ƙare da taƙaitaccen bayani." A wannan idan ka duba za ka ga cewa ka bambanta prompt ɗin, wannan ka bayar da cikakken bayani, wancan kuma baka bayar ba. Yanzu za mu gwada wannan a aikace domin mu ga bambancin amsoshin. Idan muka shiga cikin ChatGPT ɗinmu, da shi za mu gwada, za mu rubuta cewa "Rubuta min article" kawai, sai mu tura. Matsalar shi ne ya riga yana da bayanai na, amma dai still in muka duba za mu ga amsar gashi nan dai duka kara zube ya yi ta. Amma idan muka yi amfani da wancan prompt ɗin da na faɗa na biyu, misali, "Rubuta min article mai kalmomi 500 cikin Hausa mai sauƙi akan muhimmancin amfani da AI ga ƙananan 'yan kasuwa a Najeriya." Sai ka ce masa ka kawo misalai guda uku kuma ka ƙare da taƙaitaccen jawabi. Yanzu idan muka tura wannan, a nan za mu ga amsoshin sun bambanta. Kun ga misali? A nan kawai ya bani bayani a kaina ne. Wannan. A nan kawai ya bani misali ne akan AI ɗin zallarta saboda ya san abubuwan AI nake. Amma idan muka duba nan za mu ga ya danganta shi ga ƙananan 'yan kasuwa a Najeriya. Kuma kalmomi 500 ya yi amfani da su tare da misalai guda uku ga su nan, sannan a ƙarshe kuma ya ƙare da taƙaitaccen bayani. Kaga a nan ya baka exact abin da kake buƙata. To sai mu tafi zuwa mataki na gaba. Me yasa prompt mai kyau ya fi kyau? Amsoshi akan wannan abin shine saboda ya bayyana abin da ake so, sannan ya bayyana harshen da ake son abin ya kasance da shi, sannan ya bayyana tsawon rubutu, ya bayyana audience, sannan ya bayyana salon rubutu. Formula mai sauƙi da za ka yi amfani da ita domin gane prompt mai kyau shine idan ta ƙunshi aiki, bayani, yadda ake so amsa ta zo. Idan ya haɗa abubuwan nan guda uku, to zai baka prompt mai kyau ko da a ce bai baka cikakke ba idan baka bashi sauran bayanan ba. Misali, a abin da muka bayar yanzu, aikin shine rubuta speech, bayani kuma shine akan AI. Yanda ake so kuma shine cikin Hausa mai sauƙi kuma cikin kalmomi 500. Wannan shine ya haɗa shi ya zama cikakke.
Practical kuma mun gwada waɗannan prompt ɗin kuma ga yanda suka bamu, so ba ma buƙatar practical a wannan lokacin. So za mu matsa zuwa a common mistakes da mutane suke yi akan abin da ya shafi prompting. Mutane da yawa suna rubuta kalma ɗaya kawai da zaton cewa za ta ba su amsa cikakkiya. Sannan suna samun matsalar rashin bayyana abin da suke so, rashin bayyana yaren da ya kamata a yi musu abu. Maimakon mutum ya ce a mishi da Hausa, sai a je a ba shi da Turanci. Rashin bayyana audience, shin wannan abin da kake nema ga ina ka taƙaice shi? Bayanin kasuwanci kake nema, to a ina kake kasuwancin? Zai iya baka business idea amma kuma na America, ko kuma in ka ce Najeriya, zai iya baka na Najeriya amma ba Kano ba, ko ba Katsina ba, ko ba Abuja ba. So ya kamata ka taƙaice masa iya inda kake son abin naka ya taɓa. Sannan abin da ya kamata mu lura da shi shine idan za ka rubuta prompt, ka rubuta wa AI prompt kaman kana yi wa ƙaramin yaro bayani. Yanda za ka zauna ka fayyace masa komai. Misali, ka haɗu da mutum bai san ka ba, ba ka san shi ba, bai san me kake so ba, bai san me ba ka so ba. To ai idan za ka ba shi bayani akan wani abu, za ka yi masa bayani cikakke ne ba tare da ka rage komai ba. To kamar haka za ka rubuta prompt. Assignment ɗinmu akan wannan darasi shine ka rubuta prompt guda uku. Ɗaya, kana neman article, na biyu kana neman business plan, na biyu kana neman ideas na YouTube. Ka yi ƙoƙari ka saka a cikakkun bayanai kamar yadda misalin prompt ɗinmu na biyu, sai ka ga irin amsoshin da za su baka. Sannan sai ka rubuta shi kuma ba cikakke ba, sai ka gwada amsoshin guda biyu. A nan za ka tabbatar cewa ka gane ko ba ka gane ba. Fatan kuna fahimta. Idan mutum yana da tambaya, ya iya ajiyewa a comment section. Sai mun haɗu a darasi na gaba.